Duk wannan abubuwan kafin kuma a zo a mai da shi gurin bugawa. Ya tafa, sai ya rubuta da hannunsa. Duk abin da ya rubuta yana da makhatudinsa tare da shi. Sauƙaƙewar rubutu wannan baiwa ce daga Allah. Duk wanda ya wata ina karanta sharhin da Abu Ishaq al-Huwaini yayi wa Kitabul Ilm na cikin Sahih Bukhari, da yake faɗar sifar malami, malamai magabata, wallahi a raina malam ne ya zo min. Duk ɗabi'un da yake faɗa sai na ga ɗabi'un da malam yake rayuwa a kai ne. Har sai nake cewa kai, irin waɗannan bayanan malam ya karanta suka yi tasiri har yake rayuwa a haka. Don haka rayuwarsa ga dukkanin ɗalibin ilimi a bar koyi ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da tsawon rai domin mu ci gaba da amfana da shi. Allah ya ƙara masa kwanciyar hankali domin mu ci gaba da kwankwaɗan irin baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya wa malam. Wannan taruwa munasaba ce ta karatu da za a mu fara a wannan masallaci duk wannan rana ta Alhamis a daidai wannan lokaci na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad. To wannan yasa muka ga mu nemi lokacin malam domin malam ya zo ya mana nasiha, ya saita mu domin ya zamana abin da ake buƙata a wannan karatu ya zamana an same shi. Allah ya yi wa malam taufiki, Allah ya ƙara malam lafiya, mu kuma Allah ya fahimtar da mu jawaban da malam zai mana kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da yake mafi kyau. Allah gafarta malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi a wannan masallaci nan na Ƙofar Nasarawa ko na unguwar Ƙofar Nasarawa cikin farfajiyar ƙwaryar Kano, na muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gaskiya ni na zo nan ne domin in gabatar da shi mai karantar da wannan majalis, abin da ya kani kenan, amma kuma ya bige shi da gabatar da ni. Kaga ya canza manufar zaman, kuma yana maganganu ne min babu husnul zanni bi akhi, yana da kyautata wa dan uwansa zato. Muna kuma fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da rufa mana asiri, ya sa mu zanto fiye da yadda ake zato, ya gafarta mana abin da ba a sani ba. A ban san cewa zan zo nan da niyyar in yi dogon magana ba har zuwa gab da la'asar. Jiya na ji ana magana za a yi lacca, ina so in tambayi Malam Alkasim da yake sanarwa a biyu ke cewa wace lacca. Na dai san yi mun yi magana da Malam Yahaya cewa zai fara karatun littafin Ashifa na Alqadi Iyad. Yana so in zo don a fara karatun da ni, kuma mukan yi wa juna haka, za a fara karatu wani ɗaya daga cikinmu zai fara karatu, mukan halarci farkon fara karatun nashi, a ɗan yi gabatarwa takaitacciya, sannan shi kuma sai ya fara karatunsa, sai mu halarci wani ɓangare na karatunsa. To amma shi wannan karan sai aka ce a'a, ai ba haka ake nufi ba, ai zan yi dogon bayani ne a ranar, saboda haka babu wani abin da shi zai karanta a ranar. Wannan bayan la'asar Gab da la'asar nake jin wannan maganar zai a fara karatu tsohuwa ce, ba wai yanzu ya fara maganar ba, an daɗe ana maganar, kawai lokaci ake so a samu wanda ya dace muka sa wannan ranar, amma ban fahimci cewa doguwar magana zan yi ba. Amma tun da an riga an gaya wa mutane cewa za a yi musu lacca, ni dai yanzu ba zan iya yin lacca ba, amma zan iya yin takaitaccen bayani abinda na iya kalatowa game da shi mai Ashafa da kuma littafin Ashafa, ko kuma Ashifa kamar yadda shi ne sunan littafin, amma mukan ce Ashafa saboda haka aka san shi. Amma dai a larabcensa yadda mai littafin ya sa masa Ashifa, Ashifa bi tarifi huquqil Mustafa. Saboda haka zan takaita bayanai na cikin ɗan lokacin da nake da shi ko kuma ɗan lokacin da ya samu akan shi wani littafi ko kuma shi mai littafin kansa Alqadi Iyad da kuma littafinsa Ashifa. Shi wani mai littafi malami ne, malami ne shahararre sananne, kuma babban malami wanda ya hidimtawa ilimin addinin musulunci, ya hidimtawa al'ummar musulmi. An yi rubuce-rubuce a kansa tun da jimawa. A farkon wanda aka sani ma ya rubutu a kansa shine ɗansa Muhammad. Yana ɗa Muhammad, wanda littafi ne mai mujalladi 5 ko mu ce juz'i 5, dukkaninsa tarihin shi Qadi Iyad ne. Kaga ashe ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin malami ba ne. Sannan wasu marubuta da ba daga baya-baya sun yi rubutu a kansa. Akwai rubutun wani Profesa Al-Bashir Ali Hamad At-Turabi, ya yi rubutu akan Al-Qadi Iyad wa juhuduhu fi ilmai al-hadithi riwayatan wa diraya, kuma littafinsa an buga shi a 1997. Hakanan akwai Al-Qadi Iyad alimul Maghrib wa Imamu ahli al-hadith fi waqtihi na Dr. Hussein ibn Muhammad Shawwat, shi ma an buga littafinsa a shekarar hijira 1419. Akwai kuma rubuce-rubuce da aka yi akan tarihinsa a gabatarwa wasu daga cikin littafansa, su yana da littafai da yawa. Shi wannan malami babban malami ne kamar yadda muka faɗa, imam ne, allama ne, cikakken ilimi ne. Ana masa alkunya da Abul Fadl, sunansa ne yanka Iyad, babansa sunansa Musa, kakansa sunansa Iyad, sannan kakan babansa sunansa Amrun. Sannan ana masa nisba zuwa ga Al-Yahsabi. Sadun din ana karanta ta da wasali uku, Al-Yahsabi, Al-Yahsibi, Al-Yahsubi. Amma dai Al-Yahsabi din shi yafi shahara bi fathi sad, Al-Yahsabi. Yahsab sunan nisba ce zuwa ga kabila ce ta Himyar a ƙasar Yaman. Saboda haka yana da dangantaka da wannan, yana dangantaka da Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra rahimahullahu ta'ala. Kakansa shi Amrun shine ya fara baro ƙasar Andalus, ya zauna a Fas, sannan ya dawo Sabta. Sabta gari ne a cikin Andalus, asali ɗaya daga cikin garuruwan Maghrib ne, ma daga baya daular Spain suka mamaye shi koma ƙarƙashinsu. Sabta ana aka haife shi a shekara ta 476 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin ƙarni na biyar. Yanzu muna ƙarni na goma sha nawa? Na 15. To shi an haife shi a ƙarni na biyar, kaga sama da kusan shekara 1000, kai shekara 1000, kusan shekara 1000. Sannan ya rasu a garin Marrakesh a shekara ta 544, wato a cikin ƙarni na shida. Ya yi zamani da wasu dauloli guda biyu, akwai daular Murabitin da kuma daular Muwahhidin. Daular Murabitin daula ce ta Ahlus Sunna, daula ce ta Alu Tashfin, daula ce da ta yi mulki a yankin Al-Maghrib al-Arabi, kuma suka ƙarfafi sunna da ilimin sunna da sauransu.
Daga baya daular Muwahhidin, wata daula ce ta wani Almahdi ibn Tomar, wanda ya da'awar Mahdi ne shi, ya zo da aƙidu marasa kyau, ya dinga ƙona littattafan malamai, ya azabtar da malamai, wasu ma aka kashe su a zamaninsa. To Alƙadi Iyad ya halarci wannan, ya samu kansa a lokacin wannan daular ta Almuwahhidin ta Ibn Tumart. Alƙadi Iyad ya tashi a gida na ilimi. Larabawa ne kamar da kuka gani na asali, Larabawa ne asalinsu mutanen Yaman, kuma gida ne mai nagarta ƙwarai da gaske da tarbiyya. Sannan kuma ya taso cikin wadata, saboda kakansa Amrun yana da wadata sosai, wanda shine ya fara zuwa Sabta, ya zauna a garin Sabta, ganin yadda yanayin garin ya bashi sha'awa, ya gina masallaci, sannan ya gina wasu gidaje a jikin masallacin wanda ya mai da su waƙafi, sannan shi kuma ya tare a cikin masallacin ya yi ta bautar Allah a ciki har Allah ya karɓi ransa. Saboda haka ya bar wa ɗansa Iyad dukiya, wanda shi kuma Iyad shi ya haifi Musa, Musa kuma shi ne mahaifin Iyad. Saboda haka ga shi Iyad ya ci sunan kakansa ne, ya ci sunan kakan wato mahaifin babansa. To ya tashi a wannan gida, gida ne na mutanen kirki, gida ne na ilimi, gida ne na addini, gida ne na nagarta da tsoron Allah. Kuma ya tashi da kame kai, ba mutum ne wanda yake marar kamun kai ba, ya tashi da kamun kai, mai son ibada, mai son ibada, mai son ilimi. Saboda haka ba a san shi ma tun yana ƙarami, ba a san shi da son wasanni ba. Lokacin da masu shekaru irin nasa na yarinta suke shagala da wasanni, shi a wannan lokacin abin da ya fi damunsa shi ne ibada da neman ilimi. Saboda haka ya tashi mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, mai yawan ibada, sannan ga tsantseni da tawalu'u, yana da tawalu'u. Sannan mutum ne da masana suka sifanta shi da yawan azumi da kuma yawan ƙiyamun laili, saboda mahaddacin Alƙur'ani ne, ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami a wajen wato wasu daga cikin danginsa, a hannunsa ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami. Saboda haka yana yawan karantun Ƙur'ani da tilawarsa, sannan yana yawan ƙiyamun laili, kullum zai karanta wani ɓangare na Alƙur'ani da daddare, kuma bai taɓa barin wani dare ya zo ya wuce ba tare da ya samu ƙiyamun laili a cikinsa ba, sai dai idan akwai wani abu na uzuri mai ƙarfi da ya fi ƙarfinsa, amma baya sakaci da yawan karatun Alƙur'ani da yawan ƙiyamun laili. Sannan masana sun sifanta shi da yawan sadaka, tun ne mai yawan sadaka, mai yawan kyauta, mai yawan taimakawa waɗanda suke buƙatar taimako. Ana lissafta shi daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa karamci da yawan alheri a zamaninsa. Sannan bayan haka daga baya ya samu ɗaukaka da shugabanci a cikin al'umma, wanda a zamaninsa da wuya ka samu wanda za ka daidaita su a nan. Zama munazara ta ilimi, tattaunawa ta ilimi. Sannan ya fara alƙalanci tun yana shekara 35. Tun yana shekara 35, kuma an san shi da adalci cikin alƙalancinsa. Shekara 35 ya alƙalanci a Sabta, nan garin da ya taso, wato garinsu inda aka haife shi, ya yi alƙalanci tsawon shekara 16. Sannan ya yi alƙalanci a Garnata. Garnata gari ne wanda a girma da matsayi a cikin daular Andalus shi ne na biyu bayan Ƙurɗuba, kuma gari ne na malamai ƙwarai da gaske. A lokacin da aka rubuta masa su abin Abdulmu'min ibn Tashifin ya rubuta masa takarda cewa yana son ya zo wannan gari ya zama alƙali, ya karɓi gayyatarsa bayan ya shekara 16 yana alƙalanci a Sabta. Bayan ya karɓi gayyatarsa, mutanen garin suka shirya tarbarsa, mahaya dawakai ma kawai ana lissafta mutum 200 waɗanda suke kan doki, Banda waɗanda suke tafi a ƙasa da mutanen gari wanda ba a san adadinsu ba. Haka suka tarye shi suna murna an kawo musu wani alƙali da bai san zalunci ba, bai yarda da zalunci ba, kuma duk matsayinka idan ka zalunci wani to zai karɓa masa haƙƙinsa. Baya karɓar cin hanci, baya karɓar rashawa, ba kuma ya jin tsoron wato zargin mai zargi, la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron zargin mai zargi. Sannan kuma sadda'an lil haqq, ko gaban wane ne zai gaya masa gaskiya. Saboda haka yayi suna akan wannan da wannan abu. Shi yasa lokacin da aka ce zai koma Zarnatsa da alƙalanci, mutanen suka riƙa farin ciki, gari gaba ɗaya ya fito taryarsa, ana murna cewa an samu alƙalin da ba zai bari a cuci wani ba, ba zai bari wani ya zalunci ba, ko da kuwa yana da matsayi, yana da mukami na gwamnati, wannan alƙalin da aka kawo ba zai bashi ya yi cuta ba. To da wanda ya zauna Garnatsa ya alƙalanci na tsawon shekara 3, sannan aka dawo da shi garinsa Sabta, ya ci gaba da alƙalanci tsawon shekara 2. Da daular Almurabitin ta faɗi, daular Muwahhidin suka zo suka karɓi mulki, wanda kuma daula ce wacce take ba ta da kyakkyawar aƙida, daula ce wacce take ɗauke da bid'o'i. Saboda a lokacin suka takura wa malamai, kuma shi Alƙadi Iyad bai taɓa ɓoye musu ƙiyayyarsa ga shi ba, bai taɓa ɓoye musu tsanarsa da ya yi musu ba. Wannan ta sa su ma suka tsangwame shi. To amma ganin cewa yana da masoya bila adadin, ko ina da ina a faɗin ƙasar ana son shi, kuma labarinsa ya kutsa ya shiga ko ina, wannan ta sa suka kasa yi masa wani abu na cutarwa. Da suka rasa yadda za su yi da shi, sai suka ce sun canza masa wurin aiki, sai suka tura shi can wani ƙauye inda zai rabu da cakuduwa da mutane waɗanda suka san abin da suke. Daman kuma wannan ɗabi'a ce ta masu mulki, idan ka addabe su kuma kana aiki a ƙarƙashinsu, to aka ga dama sai a tura ka can wani guri da za ka ɓace ɓat, a daina ma jin ɗuriyarka, musamman a wancan lokaci da ba waya, ba yadda za ka yi wa waya ko ka yi masa WhatsApp ko ka yi magana a Facebook ko ka je ka yi kilif ko wane ne, duk babu wannan. Saboda kuma ba zuwa ake a gurin ba, ballantana a ce ana yawan kawo maka ziyara. To saboda haka suka tura shi can. Daga baya dai ya bar alƙalancin, kuma Allah ya karɓi ransa ba da jimawa ba. Mutum ne wanda yake baya ga ilimi, mutum ne wanda yake da fasaha wajen huɗuba, yana da fasaha kuma wajen rubuta waƙe, yana da waƙe da yawa cikin tarjamarsa, musamman a cikin littafin Azharur Riyad na Al-Maqari, za ka riƙa ganin waƙe-waƙensa daban-daban da ya riƙa yi a munasabobi da dama. Mutum ne wanda ya san ilimin usul, ya san ilimin kalam, yana da ilimi mai faɗi a cikin sha'anin fiqhu, kamar yadda za mu gani na wasu littattafai da musamman littafin Mudawwana ya yi musu hidima ƙwarai da gaske, ya yi masa hidima kamar yadda za mu ambaci littafin da ya rubuta a kansa. Sannan yana da ilimin hadisi bakin gwargwado, yana da ilimin nahawu da sarfu da luga da sauran ilimin muka na addini da na Arabiya. Sannan yana da ilimin tarihi da sanin yaƙe-yaƙen Larabawa da nasabobinsu, gidajen Larabawa daban-daban. Ya yi karatu a wajen malamai da dama, wanda hatta kai Ibnu Khallakan a cikin littafin Saufayatul Ayan yake cewa malaman Qadi Iyad sun doshi malami 100, sun doshi malami 100. Ya yi karatu a garin Sabta, sannan ya fita zuwa wasu garuruwa inda ya nemi ilimi a can. A garin Sabta ya yi karatu a wajen malaminsa Alƙadi Abu Abdullahi ibn Isa at-Tamimi, sannan da wani malamin fiqhu Abu Ishaq ibn Ja'far Allawati, wanda aka fi sani da Ibn al-Fasi. To bayan ya cika shekara 30 ya zama malami ne. To amma wannan Ilimin da ya samu a zuwa wannan lokacin ya ga bai ishe shi ba, duk da cewa a kowane fanni ya karanci wani abu na wannan fannin, amma ya ji cewa bai ƙoshi da ilimi ba, don shi ilimi ba a ƙoshi da shi. Ya ji cewa bai ishe shi ba, saboda haka dole ya fita ya nemi wasu malamai a wasu garuruwa inda zai ƙara jin wasu karatuttukan da bai ji ba a garinsu. Saboda haka ya tashi ya nufi Ƙurɗuba, Ƙurɗuba ta ƙasar Andalus da an sani tana cike da manya-manyan malamai. Ya yi karatu a wajen Ibnu Attab, ya yi karatu a wajen Abul Walid Ibn Rushd al-Jadd, wanda aka sani mai littafin at-Tahsil, al-Bayan wa at-Tahsil, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya na wannan lokaci. Sannan daga nan ya tafi Marsiya. Marsiya shi ma gari ne daga cikin garuruwan Andalus. Al-Andalus ita ce ƙasar Spain a yanzu cikin ƙasashen Turai. A wancan lokacin tana hannun musulmi, ita ce ƙasar Al-Andalus. A lokacin sai ya tafi can domin ya haɗu da manyan malaman da suke can, musamman akwai wani malami da ya yi suna a fannin ilimin hadisi wanda ake wa alƙunya da Abu Ali Sadafi. Abu Ali Sadafi malami ne ba ƙanƙani ba a cikin fannin ilimin hadisi. Ya ji labarin cewa yana nan, saboda haka ya tafi wannan gari domin ya haɗu da shi. Yana zuwa ya rashin sa'a, shi wannan malami ya shiga ɓuya, shi Abu Ali Sadafi ya shiga ɓuya. Dalili kuwa shine an ba shi alƙalanci, ya fara aikin alƙalanci sai ya ga kai bai yi masa ba, akwai matsaloli da yawa a cikin harkar alƙalanci, sai ce baya so. Saboda haka sai aka ce kuma dole sai ya ci gaba, shi ake so zama alƙalin, shi kuma ya ce baya so. Saboda haka sai ya je ta ɓuya kada masu mulki su gan shi su kama shi tirsasa shi ya yi alƙalanci. Saboda haka ya ta zaman ɓuya. Ɗalibai daga garuruwa dodo-dodo sun taho domin su saurari karatu a wajensa, sai suka samu labarin ai ya je wani wuri da ba san ko ina ba ne ya ɓoye, saboda ana so a naɗa shi alƙalanci. A yanzu yana daga cikin abin da ake samun kuɗi sosai harka alƙalanci. Musamman wannan gwamnatin an ce ta ninninka musu albashi fiye da yadda ake zato. Saboda haka wani abu ne da ake wawa. To amma wancan lokacin suna tsoron sha'anin alƙalanci, saboda sha'anin alƙalanci yana da haɗari. Za ka yi hukunci ne a tsakanin wasu mutane guda biyu da suke da'awa, wanda yana da'awa, wanda yana cewa bai yadda ba, to kai kuma za ka shiga tsakaninsu. To in kai ka sake kai hukunci da jahilci, wuta za ka. Haka nan in kai hukunci da son zuciya, wuta za ka. Sai ka yi hukunci da gaskiya da ilimi. Shi yasa Annabi ya ce alƙalai uku ne, biyu ɗan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Kaga kaso biyu cikin uku na alƙalai duk wuta za su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, alqadiyani thalatha, ithnani fi an-nari wa wahidun fil janna. Alƙalai uku ne, biyu wuta za su tafi, ɗaya kuma ne zai tafi aljanna. Biyun da za su fita wuta, wanda ya yi hukunci da jahilci bai sani ba, amma ya rufe ido kawai ya yi hukunci, to wuta zai tafi. Hakanan wanda ya sani amma san zuciya ya sa ya yi hukuncin ƙarya, ya yi hukuncin zalunci, shi ma wuta zai. Wanda ya san gaskiya kuma ya yi hukunci da ita, to wannan shine zai tafi aljanna. To malamai suna jin tsoro a naɗa su alƙalanci, haka suke guduwa, kuma ba shi kaɗai ba, gabaninsa an yi ta samun wannan. To lokacin da ya zo garin Marsiya yana son ya haɗu da shi wannan Abu Aliyu Sadafi, sai aka gaya masa ai ya shiga ɓuya saboda an lizimta masa sai ya yi alƙalanci. Ya zo ya samu ɗalibai sun zo daga garuruwa dodo-dodo, kowa yana son ya ji karatu daga wajen wannan malamin, amma an ce masa ya shiga ɓuya. Waɗanda suka zo da ɗan guzuri kaɗan, guzurinsu ya ƙare. Wanda guzurinsa ya ƙare dole ya tattara ya nashi ya nashi ya koma cikin ‘yan uwansa danginsa. Wasu suka ji ba za su iya haƙuri ba, wasu kuma don haka suka koma garuruwansu. To shi abin nan sai ya ƙi komawa, shi Alƙadi Iyad sai ya ƙi komawa garinsu, sai ya tsaya a nan. Ya ga maimakon kuma ya ta zama haka nan, sai ya sa aka samo masa rubuce-rubucen shi wannan malamin Abu Ali Sadafi, ya riƙa kwafa yana muƙabala. In ya kwafa ya sake bita don ya tabbatar da cewa abin da ya kwafa daidai ya kwafa. Yana jiran wannan malami in Allah ya fito da shi Kaga kawai zama za su yi su yi karatu, ya riga ya kwafe duk abin da za su karanta. Da a wancan lokacin kun san babu madba'a, bare ka je ka sayi littafi, babu kasuwar kurmi, ba yadda ake sai da littafi. Saboda haka ko dai in kana da kuɗi ka babu wani ƙwararre da iya rubutu ya kufan maka, ko kai ka karɓa ka ainihin ɓata dare ko ka gyara dare ka kwafa. Don kuma bayan ka kwafa sai ka zo ka yi abin da ake cewa muƙabala, shine ka sake bin wannan kwafi ɗin naka, kana duba wancan asalin, kana duba nakan da ka kwafa, babu inda kai tsallake, babu inda kai kuskuren rubutu, babu inda ka aje ɗigo ba mahallinsa ba, sai ka yi wannan. To saboda haka alƙadi iya lokacin da ya ga cewa babu lokaci, abin babu, bai samu gamuwa da abin da yake buƙatar gamuwa da shi ba, sai ya shagalta da wannan aikin, ya dinga kufar rubuce-rubucen shi Abu Ali Sadafi da hadisansa. To bayan wasu watanni, kamar wata 2 yana zaman jira, daga nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ma shi wannan malami fitowa, domin aka je aka gaya, aka ce a gaya masa duk inda yake a ɓoye, a sanar da shi cewa gwamnati ta yafe masa. To haka aka ce an yafe masa, ba dole sai ya yi alƙali ba. To daga nan sai ya fito, ya rubuta wa, ya aika wa shi wannan alƙadi iya cewa ya fito, don haka ya zo abin da ya kawo shi su yi wato karatu. Har ma yake cewa da shi, da a ce ba a ma yafe mun ba, da na fara tunanin in ce da kai ka zo wuri kaza kaza, in gaya maka inda nake, ka zo inda na ɓoye in yi maka karatun. Saboda ya kula cewa ko ya samu labarin irin wato shi wannan alƙadi iyad da gaske yake, mutum ne mai himma wanda ya fito da zimmar neman ilimi, kuma zai yi haƙuri komai wahala sai ya samu ilimin. Don haka ya ce na kusa ce da kai in gaya maka inda za mu haɗu yi maka karatu, to amma kuma gashi Allah ya fito da ni. To anan ya rubuta abubuwa da yawa a wajensa, ya lizimce shi lazimta ta sosai, har ya zama ɗaya daga cikin ɗan kurkusa da shi, min akhassi talamizihi, saboda lizimtarsa. In ana son a ji wani abu nashi a gurinsa za a ji. A gurinsa ya ji sahihaini, littafin Bukhari da Muslim, ya karance su a hannunsa, ya karanta littafin al-Mu'talif wal Mukhtalif na Abdul Ghani al-Azdi, haka nan ya karanta littafin sa Mushtabihun Nisba. Dukkan su littattafai ne na ilimin hadisi da ilimin rijal, ya karanta a wajensa, ya kuma ba shi ijazar dukkan ruwayoyinsa, ce ya halatta masa ya ruwaya daga wajensa kai tsaye. To a wannan tafiya ya haɗu da wasu malamai cikin manyan malaman hadisi, kamar Abu Ali al-Ghassani da ake cewa Abu Ali al-Jayyani, mutumin Jayyan ne a cikin ƙasar Andalus. A nan ya haɗu da Abu Abdullahi al-Mazari. Abu Abdullahi al-Mazari shi ma ɗaya daga cikin malamai musamman a mazhabar Malikiya, ya yi karatu a hannunsa, ya yi rubuce-rubuce da dama, da yana daga cikin waɗanda suka yi rubutu sosai a zamaninsa, da hatta Zahabi yake cewa wastabhara min al-ulumi wa jama'a wa allafa. Wato ya zama wato shakundum a ilimin muka, sannan ya tattara ilimi kuma ya yi talifi. Wasarat bi tasanifihi rukban, mutane sun yi wato ɗauki littattafansa, sun yi tafiya da su garuruwa, to sun shiga ƙasashe daban-daban. Washtahara ismuhu fil afaq, labarinsa ya fantsama ya shiga garuruwa ko ina da ina. Saboda haka ya rubutu masu yawa. Al-Faqih Muhammad ibn Hamada As-Sabti, wanda daga cikin malaman garinsu, yake cewa lam yakun bi sabtata fi asrin aktharu tawalifa min tawalifihi. Babu wani wanda yafi kowa yawan rubutu a zamaninsa a garinsu irin shi Al-Qadi Iyad. Haka na Ibn Khallikan yake cewa kullu tawalifihi badi'a, dukkan littafansa kuma littafai ne masu kyau masu ban sha'awa. Yana littafai da yawa, daga cikin littafansa akwai wanda aka buga su, akwai wanda kuma da dama da dama daga cikinsu ba a buga su ba, wasu ma ba za a iya sanin a ina suke yanzu ba. Cikin littafinsa akwai Ikmalul Mu'lim, babban littafi ne, Ikmalul Mu'lim bi fawaid Sahih Muslim.
Akwai malamin sa Abu Abdullahi al-Mazari, ya rubuta sharhi na hadisan Muslim wanda ya sa masa suna Al-Mu'lim bi Fawaid Sahih Muslim. Da ya rubuta shi, sai shi wannan malamin nasa, abin ɗalibin nasa, shi Alqadi Iyad, ya zo ya ɗauke shi, ya sake bin shi, ya faɗaɗa abin da ya rubuta, malamin sa ya rubuta, ya sa masa suna Ikmalul Mu'lim, wanda a yanzu haka an buga shi cikin sifili 9. Haka ne yana da littafin Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik fi dhikri fuqaha madhhab Malik. Littafi ne da ya rubuta ya tattara malaman mazhabar Malikiya duka wanda suka yi zamani tun daga farkon kafuwar mazhabar, wato zamanin Imam Malik har zuwa zamaninsa, musamman mutanen Maghrib waɗanda suke yankinsa. Ya rubuta su a cikin wannan littafi, kuma yana nan littafi ne buge a cikin sifili guda 3. Sannan yana littafin Mashariqul Anwar ala Sahih al-Athar, wanda ya hada littattafin nan, ya hada gharibul hadith da yake ƙunshi a cikin littafin Bukhari da Muslim da Muwadda na Imam Malik. Shi ma littafi ne shahararre sananne, yana hannun ɗaliban ilimi. Yana da littafin Bughyatul Ra'id fi ma fi hadisi Ummi Zar'i min al-Fawaid, kuma hadisin Ummu Zar' da hadisi ne shahararre wanda wasu mata suka zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wasu mata da suka zauna abin nan suke hiran mazajensu. Aisha radiyallahu ta'ala anha take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarinsu. Hadisi ne dogo, kowace mace tana faɗar halayen mijinta. To ya masa sharhi, ya masa wannan hadisin sharhi. Sannan da littafin At-Tanbihatul Mustanbata fi sharhi Mushkilatil Mudawwana wal Mukhtalita. Akwai littafin Mudawwana na Suhnun wanda sananne ne, yana da kunshe da ruwayoyi na Imam Malik, wanda tambayoyi ne da aka yi masa, ɗan Qasim Ibn al-Qasim ya masa da waninsa, ya tara su a cikin littafin Al-Mudawwana. To akwai Al-Mukhtalita. Al-Mukhtalita su ne littattafan Asad ibn al-Furat, wanda su ne asalin tambayoyin da aka yi wa Imam Malik, amma daga baya shi Suhnun ya tace wasu tambayoyin, ya zo ya samu Abdurrahman ibn al-Qasim ya karanta masa, ya tabbatar masa da waɗannan tambayoyi da aka yi Imam Malik, ya tabbatar masa da cewa ansoshin da aka rubuta daidai ne. To shi ne aka rubuta a Muwadda, a abin al-Mudawwana. Al-Mukhtalita su sauran littattafan na Asad ibn al-Furat wanda ba a samu bijirar da su ga Ibn al-Qasim ba, amma suna nan a haɗe, ba a tantance wasu wanda Ibn al-Qasim ɗin ya tabbatar ba, su ne ake kira al-Mukhtalita. To ya rubutu akan mushkilat ɗin da suke cikin Mudawwana ɗin ita kanta da kuma littafin al-Mukhtalita na abin kutub al-Asadiyya. Sannan yana da littafi, shi ma wanda littafi ne babba, kusan an buga cikin sifili 5. Yana da littafi Al-Ilma fi ma'rifati usulin riwayati wa taqyid as-sama, shi ma littafi ne an buga shi mujalladi 1. Sannan daga cikin littafansa akwai shi wannan littafi da za a fara karatunsa a yanzu, shi ne littafin Ash-Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa. Wannan littafi kamar yadda ku ji sunansa shine Ash-Shifa. Ash-Shifa babu hamza a ƙarshe, yayi abin nan kasrin sa ne Ash-Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, saboda saja'in ya cika zama Shifa Mustafa, shi yasa aka cire hamzar. Masalin kalmar ash-shifa'u ne ko? Shifa'u. To saboda a samu da farkon sunan da ƙarshen sunan ya zo daidai, abinda ake kira saja'i, shi ne ce masa Ash-Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa. Wannan shine sunan, amma dai mu muka ce Ashafa, kuma a tafi a hakan ba komai. Wani ba haka ka faɗa ma zai gane ba. Littafi ne wanda ya shahara sosai, kusan ma ana cewa cikin littafansa ma ba wanda ya shahararsa. Da ka an faɗi Ƙali Iyad, Alƙali Iyad, farko abin da za ka tuno shine littafin Ashifa. Shi ya fi shahara a cikin littafansa, har ma aka cewa laular Shifa ma zukira Iyad, laular Shifa ma zukira Iyad, wato ba dan littafin Ashafa ba to shi kansa ma ba za a san waye ba. Saboda haka shi ya fito da shi, taƙila saboda falalar abin da ya kunsa Na bayanin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, ya ba shi wannan darajar. Ya kasance wani lokaci ma a ƙasar Algeria, idan za a rantsar da sojoji waɗanda aka ɗauka, rantsar wadda ake musu, to ana haɗa musu da littafin Ashifa da Sahih Bukhari, saboda yadda mutane suke tsoronsu. Ya zama littafi ne da ya shiga hannun mutane, har ma ana yin abubuwan da bai dace ma da shi ba. Akwai waɗanda in ana suna rashin lafiya sai a rubuta musu a shafa su shanye, saboda wai sunan ta shifa, waraka, saboda sun su warke. A mai littafin ya faɗi hikimar da ta sa ko dalilin da ya sa ya littafinsa. Ya faɗi dalilin da ya sa ya wallafa littafinsa. Asali abin da ya sa ya wallafa littafinsa tambaya ce, wato buƙata ce wani daga cikin almajiransa ya bujuro masa cewa yana son da Allah ya rubuta masa abin da zai bayyana masa darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da abin da ya wajaba duk wani musulmi ya nuna na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da darajta shi, da hukuncin wanda baya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya rage masa matsayinsa, ko mun kankantar ragin da ya yi, ko da daidai da abin nan aka yi faɗin yatsa ne. Sannan ya tattara masa abin nan maganganun magabata da limamai akan wannan matsala, kuma ba shi misalai waɗanda za su gamsar da shi. To wannan shine dalilin da yasa ya rubuta wannan rubutu. Kuma Alqadi Iyad ya bayyana cewa bai yi wannan rubutu ba saboda waɗanda ba su yadda da Annabi ba su yadda da shi ba, don wannan ba. Yake cewa: hasbul muta'ammili an yuhaqqiqa anna kitabana hadha lam najma'ahu limunkir nubuwwati nabiyina. Yace ya ishi mai la'akari yayi la'akari cewa shi wannan littafi ba mu tattara shi ba domin mai inkarin annabtin Annabi, wanda bai yarda da Annabi ba, ba dan shi muka rubuta littafin ba. Wala li ta'inin fi mu'jizatihi, ba kuma mun rubuta shi ba ne saboda wanda yake sukar mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa nahtaju ila nasb al-barahin alaiha, ballantana mu buƙaci kawo hujjoji, ina nufin hujjoji na hankali waɗanda za su tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ba don wannan muka yi ba. Wa tahsini hauzatiha, ko mu ce za mu kiyaye wato hurumin ita annabcin, ba don wannan muka rubuta littafin ba. Hatta la yatawassalu al-muta'inu ilaiha, ta yadda mai suka ba zai iya kaiwa gare ta ba. Wa nadhkuru shurut al-mu'jizi wa at-tahaddi wa haddahu, mu faɗi irin sharaɗin mu'jiza da ƙalubale da Annabi yake yi da mu'jizarsa, da abin da ake nufin at-tahaddi, duk ba don wannan muka yi ba. Wa fasadi qawli man abtala naskha shara'i, ko mu yi bayanin cewa wanda bai yarda cewa shari'u na annabawa an goge su ba da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu nuna bacin maganarsa, ba don wannan muka rubuta littafin ba. Bal allafnahu li ahli millatihi, ce mu mun rubuta wannan littafi ne ga waɗanda suke bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ga musulmi almulabbina li da'watihi, wanda suka ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, almusaddiqina li nubuwwatihi, wanda suka yarda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, li yakuna ta'kidan ala mahabbatihim lahu, dai ya zanto ƙarfafa ce a bisa soyayyar da suke nuna masa, wa munammatan li a'malihim, kuma ya zanto zai ƙara musu, zai haɓaka musu ayyukansu da suke yi masu kyau, wal yazdadu imanan ma imani, dan mu'minai su ƙara imani akan imaninsu. Saboda haka a wannan gabar yana bayani cewa shi littafin nan bai rubuta shi ba ga waɗanda ba musulmi ba ya sanar da su wane ne Annabi. A'a, shi ya rubuta shi ne ga musulmi don su ƙara san Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su ƙara sanin darajarsa, kuma imaninsu da shi ya ƙaru, ayyukansu na alkhairi su ƙaru. Saboda haka ya ansa ba wanda ya nemi a rubuta masa littafin ansa Ya rubuta masa wannan littafi. Wannan littafi ya kasa shi gida huɗu, wato arba'atu aqsam gare shi, gida wato kashi huɗu ne. Kashi na farko inda ya bayanin yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana girman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yadda Allah ya bayyana girman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kusan wannan kasan shi ya cinye kusan rabin littafin. Rabin littafin duk ya tafi a wannan bayanin. Sannan kashi na biyu, abin da yake wajibi a kanmu mu musulmi dangane da haƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haƙoƙinsu da suke kan sauran musulmi. Sannan kashi na uku, ya yi bayanin abin da ya wajaba a danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na sifofi, da abin da ya koru a danganta wa Annabi na sifofi, sannan da abin da ya halatta a ce Annabi yana yi, wato ja'iz ne a fi haƙƙihi a same shi, sannan kuma da abin da ake ya inganta a sifanta shi na yanayi yanayi da yake bujuro wa ɗan adam, wanda shi ma yana bujuro masa. To duk yayi bayanin irin waɗannan a kashi na uku na littafin. Kashi na huɗu kuma shine yayi bayanin hukunce-hukuncen waɗanda za su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko su tauye darajarsa alaihi salatu wassalam. Waɗanda su ne kashe-kashen littafin guda huɗu. Duka abin da littafin yake magana a kansa su ne waɗannan abubuwa guda biyu. Kuma wannan littafi ya rubuta shi kusan a wajejen shekara ta 522, wato kafin rasuwarsa da shekara 22, kafin rasuwarsa da shekara 22. Kuma ya himmatu da littafin, ya ba wa littafin wato muhimmanci sosai, ya zanto yana yawan karantar da shi. Hatta zamansa a Garnata sai da ya karantar da ɗalibai wannan littafin, kuma in ya kai aka ƙare a dawo a ci gaba. Saboda haka ya damu da shi ƙwarai da gaske, wanda har ta sa wasu suke cewa kai kamar baka da wani littafi sai wannan littafin, suke masa wato faɗa akan yadda ya nace wa littafin, har yake cewa faqalu araka tuhibbu shifa wa tukhbiru fihi 'anil Mustafa, faqultu li'anni 'alilul fuadi wa kullu 'alilin yuhibbu shifa. Ce mun ga kana yawan san littafin Ashifa, wa tukhbiru bihi 'anil Mustafa, kuma kana ta kawo labarin Annabi a ciki.